Kuma bisa ga zoning da muka saba yi shine muke neman alhurma ga gwamna. Gwamna ya yi hankuri ya sa baki ga wanga al'amari, ya taimaka mana mu ci gaba da wannan zoning, domin yin zoning ɗin ga shine mana alheri a Magama Local Government, kuma shine muka saba yi tun can da aka hito.
To yanzu haka dai a jihar Neja, tun ba fitar da sunayen 'yan takarkarin ƙananan hukumomi 25 a faɗin jihar, wasu ƙananan hukumomi a faɗin jihar Neja suke ganin sam ba a masu adalci ba, domin kuwa ba a zaɓa masu wanda ya cancanta ba. Wannan ko ya biyo bayan da mai girma gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya buƙaci jam'iyyar APC ta jihar Neja da ta gabatar da consensus ga duk wanda suke son tsayawa takarar shugaban ƙaramar hukuma a kowace ƙaramar hukuma da ke faɗin jihar Neja. Wanda hakan ya sa jam'iyyar ta fitar da masu ruwa da tsaki a kowace ƙaramar hukuma domin tantance waɗanda suka cancanta su tsaya wannan takara. Inda a ƙarshe a kowace ƙaramar hukuma aka cire sunayen mutane uku da ake ganin sun cancanta da zummar kaiwa mai girma gwamna domin ya cire ɗaya daga cikinsu ya zama shugaban ƙaramar hukuma a cikin ƙananan hukumomi 25 da ke faɗin jihar Neja. To fa haka aka yi. To sai dai bayan fitar da sunayen waɗanda gwamna ya zaɓa ne, wasu daga cikin ƙananan hukumomin suka fito suna ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye ga mai girma gwamnan jihar Neja, suna cewa su sam ba a yi masu adalci ba, inda wasu ƙananan hukumomin ke cewa su daga cikin mutane uku ma da aka kai mai girma gwamna, ko mutum ɗaya ba a zaɓa ba domin zama shugaban ƙaramar hukumarsu. Ƙaramar hukumar Magama na ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da ke ƙorafi tare da yin kira ga mai girma gwamnan jihar Neja da ya duba ya yi masu adalci, domin su a wannan yanki suna tsarin karɓa-karɓa ne, wato zoning. Idan wannan yanki ta karɓa, wannan yanki ta karɓa a ƙaramar hukumar kenan. Inda yanzu inda ya kamata a zaɓi shugaban ƙaramar hukuma, wato daga yankin Salka ne, kuma daga nan ne ma aka fitar da mutane uku domin gabatarwa mai girma gwamnan jihar Neja. To sai dai abin mamaki, daga cikin mutane ukun nan ko mutum ɗaya ba a zaɓa ba, hasali ma wanda aka zaɓa a yanzu bai fito daga yankin Salka ba, wanda hakan ya sa matasan yankin suke kira tare da roƙon mai girma gwamnan jihar Neja idan da hali ba a duba wannan lamari domin a yi masu adalci. Kamar dai yadda za ku ji ƙorafe-ƙorafensu kamar haka.
Akwai mutanen Ibeto da suka hito neman wannan abun. Akwai mutanen Nasko da suka hito neman wannan abun. Wasu wurare sun hito, aka ce musu su yi haƙuri a yi zoning bisa ga karɓa-karɓa da muka saba yi. Kuma a lokacin da aka kafa APC a Niger State a koko a Najeriya, da APC kuma ta kafa gwamna a Niger, tabban akwai an fara samun chairman a fatin jam'iyyar APC daga Auna District. Wanda ya fara yin wannan chairman shine ɗan Sokoto. Ya fara wannan mulkin shi daga 2016 ne zuwa dai sama. So 2015 zuwa sama. So bayan shi da mulki ya hito Auna, sai koma Ibelu District. Da ya koma Ibelu District kuma, mulkin ya faɗo kuma hannun mutanenmu, masoyanmu, jama'anmu na APC. Wato Safiyanu Yahaya ya fara daga Salisu Doma ya koma wajen hannun Safiyanu Yahaya. Ya yi shekaru 3, yanzu kuma har ya ƙara neman sau biyu, yana kan na biyun kenan. To mu Salka ba mu da wani kwakwaran position wanda ya zamanto da cewa wanda jama'a mu za su yi amfani da shi wanda za mu mora. Na ɗaya, na biyu, Nasko suna da ɗan majalisa. Auna suna da commissioner, suna da special advisor to the governor. Ibeto suna da party chairman, suna da chairman akan mai kan mulki na council wanda ke kan kujera a halin yanzu. To mu Salka District ba mu da komai. Ba wani post da muke da shi kwararre wanda ya zamanto da cewa za mu yi bugun gaba da shi. Kuma bisa ga zoning da muka saba yi shine muke neman alhurma ga gwamna. Gwamna ya yi hankuri ya sa baki ga wanga al'amari. Ya taimaka mana mu ci gaba da wannan zoning, domin yin zoning ɗin ga shine mana alheri a Magama Local Government, kuma shine muka saba yi tun can da aka hito. Muna karɓa karɓa ne, in waɗanga sun gama waɗanga suka karɓa. Kuma zoning shine wanda muka sani daga inda aka hito. Gwamna, muna neman alhurma gare ka, ka tausaya mana, ka duba mana wanga abun a matsayinmu talakawanka a Salka District. In kuma akwai laifin da muka yi ma gwamnati ne wanda mu ba mu san da shi ba matsayin mu talakawa, ka yahe mana. Domin mu Salka District, the whole Magama Local Government, ba inda ke da yawan kuri'u mai yawa irin Magama, irin Salka District.
Muna da yawan kuri'u sosai sosai, kuma in zaɓe ya zo muna yin fatin gwamnati, kuma har yanzu muna kan yin ka, kuma in Allah ya yarda za ka yi sau biyu da taimakon Ubangiji.
Ba ni kaɗai ba, har uwayenmu mata da maza, matasa, 'yan mata, muna ba da goyon bayan wannan da mai girma gwamna ya duba muna roƙon da ɗan uwanmu ya yi ko kuma muke kan yi game da maganan ciyaman. Mu ba mu damu ba, in cikin mutum uku ɗin ga ba su samu ba, to a ba mu wani cikin Salka District. Bukatan mu dai shine ya kasance ɗan Salka. Kuma muna roko da mai girma gwamna Bago, in so 1000 zai hito, mu Salka District muna yin shi so 1000. In so nawa zai fito, duk abin da ya yanka mana za mu ci yankan shi, amma dai ya duba mana wannan korafin.
To fa kun ji, wannan a iya ƙaramar hukumar Magama ne kaɗai. Akwai ƙorafe-ƙorafe da dama a wasu ƙananan hukumomi kamar su Mashegu, Rijau, Chanchaga da dai sauransu. Wanda hakan ya sa al'umma ke ta kiraye-kiraye ga mai girma gwamnan jihar Neja da a duba wannan lamari kafin gabatowar babban zaɓen da za a gudanar na shugabannin ƙananan hukumomi a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2025 ɗin nan da ke tafe. Amma menene ra'ayinku dangane da ƙorafe-ƙorafen da ke yawaita akan fitar da sunayen 'yan takarkarin ƙananan hukumomi 25 a faɗin jihar Neja? Shin akwai buƙatar gwamna ya saurari waɗannan bayan Allah da suke da ƙorafi, ko dai a tafi a haka a mai da komai ba komai ba? Ku aje mana ra'ayinku a comment section.